Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku sallama a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. A India, adadin mutanen da suka rasa rayukansu a hadarin jiragen ƙasa guda biyu ya doshi 300. Iran ta ce ƙasashen mambobin BRICS sun yi maraba da yunkurin ƙasar na shiga ƙungiyar. Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna matuƙar damuwa game da rikicin Sudan. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A India, akalla mutane 288 ne aka tabbatar sun rasa rayukansu yayin da wasu 900 suka jikkata hadarin jiragen ƙasa guda biyu da ya afku a jihar Odisha da ke gabashin ƙasar, a cewar jami'an lafiya. Ana tsammanin jirgin ƙasan farko ya kauce hanya ne kafin daga bisani wani jirgin ƙasan ya buge shi a layin dogo da ke kusa a yammacin ranar Juma'a. Firaministan ƙasar Narendra Modi ya ce ya damu da al'amarin kuma ya nuna alhini ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya bayyana cewa mambobin ƙungiyar BRICS ta ƙasashe masu tasowa sun yi maraba da matakin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ɗauka na neman zama memba a ƙungiyar. Hussein Amir Abdullahian ya shaida manema labarai a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu cewa mambobin ƙungiyar ta BRICS sun yi maraba da Iran bisa la'akari da matsayi na siyasa da kuma ƙarfin da take da shi. Babban jami'in diplomasiyar ya halarci taron amannan ministocin harkokin waje na ƙasashen BRICS a babban birnin ƙasar Afirka ta Kudu inda aka gayyace shi. Ƙungiyar BRICS ta ƙunshi Brazil, Rasha, India, Sin da Afirka ta Kudu, kuma a tsakaninsu ƙasashen sun ƙunshi kusan rabin al'ummar duniya baya ga kashi 1 bisa 5 na tattalin arzikin duniya. Iran na daga cikin ƙasashe fiye da 10 da ke neman zama memba a ƙungiyar, kuma ta miƙa takardar neman shiga ƙungiyar. Iran na ta bayyana manufofinta da cewa sun yi daidai da na ƙasashen na BRICS. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna matuƙar damuwarsa game da rikicin da ke ci gaba da faruwa a ƙasar Sudan. A sanarwar da kwamitin ya fitar jiya Juma'a bayan zamansa kan rikicin ƙasar ta Sudan, ya kuma yitar da yadda ake kai hari kan fararen hula da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ma'aikatan agaji da asibitoci. Kwamitin ya kuma buƙaci ɓangarorin da ke rikici a ƙasar da su ɗauki matakan baiwa ma'aikatan agaji shiga ƙasar ba tare da wata matsala ba, kamar yadda dokokin ƙasa da ƙasa da na hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya suka tanadar. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, mutane akalla 730 ne suka rasa rayukansu, kana wasu 5,500 suka jikata tun farkon barkewar rikicin, amma alƙaluma na zahiri sun zarce hakan matuƙa. Kawo yanzu, a cewar labarin, rikicin da ya barke tsakanin janar-janar guda biyu a ƙasar na ci gaba da faruwa a yankunan ƙasar da suka hada da Khartoum, Zalingei, Darfur ta Tsakiya, Al-Fashir da Darfur ta Arewa, sai kuma Al-Obeid. To har ila game da wani batun da ke shafar ƙasar ta Sudan, bayanai da ƙasar na cewa duk wasu takardu da ake tuhumar hambararren shugaban ƙasar Umar Hassan al-Bashir sun ɓace. A cewar lauyoyin da ke da alhakin shari'ar, takardun da ake tuhumar da kuma duk wasu takardu da suka shafi waɗannan shari'o'i sun yi batan dabo. Rahotanni sun ce da alama maharan da suka kai hari kotunan sun yi amfani da rikicin da ya barke a birnin Khartoum don ba da duk wasu bayanai da ake da su da za su iya tuhumar Albashir da 'yan uwansa kan laifukan cin hanci da kuma rashawa. Lamarin da ya zo ne a daidai lokacin da ba a da tabbaci na inda tsohon shugaban ƙasar yake tun bayan barkewar rikicin ƙasar. Ko da yake a ranar 26 ga watan Afrilu sojojin ƙasar sun sanar cewa an kai shi asibitin Aliya da ke Khartoum tun soma rikicin ƙasar a ranar 15 ga watan Afrilu. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.